Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da ake ta ci gaba da yin cece kuce a game da maganganun da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi na cewa malaminsa yana iya sauke Alƙur'ani mai girma a cikin rabin awa, wato minti 30 kenan, inda aka ci gaba da samun wasu daga cikin mutane da wasu daga cikin malaman Wahabiya, Salafiya, Izala suka fito suna inkarin haka. To ansa babban shehun Izala ya tabbatar, shi ma ya tabbatar da cewa ana sauke Alƙur'ani mai girma a cikin 'yan mintuna kaɗan. Kuma sannan a kuma wani babban shehun Izala wanda shi ma yake Allah ya ba shi karamar da yake iya yin sallah raka'a 1000 a cikin dare ɗaya. Yana sallah raka'a 1000 a cikin dare ɗaya, sannan kuma yana karatun Alƙur'ani, yana jan surori masu tsayi a cikin wannan sallar tasa da yake gabatarwa. Wannan ya nuna cewa kenan ashe maganar da Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya faɗa gaskiya ne kenan, tun daga shi an samu wa'anda suke da Allah ya ba su karamomi wanda ya fi wanda Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya faɗa nauyi kenan. Ku dai biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin yacca wannan karamar ta Shehun Izala ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sallah. Allah ya karɓi ibadunmu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mana wata sallar cikin lafiya da arziki da imani albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan zai zama takaitaccen ɗan jawabi da ba zai wuce 'yan mintuna ba akan dambarwar da ta ɗan gudana tsakanin akan maganar da maulanmu Sheikh Prof ya faɗi cewar akwai ɗaya daga cikin jagorori malamansa da ya sani ya fi kusanci ma da su cewar yana sauka Alƙur'ani a cikin minti 30. So wannan abu ya jawo cece kuce a gurin 'yan bid'a, inda suka ɗauki wannan al'amari suka dinga yama ɗiɗi da shi suna izgili, wanda wannan kuma dama ba baƙon abu ba ne ba ga dukkan waɗanda ya san halin 'yan bid'a. Mutane ne da suke koda yaushe cikin nema da duk inda suka ga wani tuntuɓe misali ko kuma magana ce ga ta mai kyau, a sai sun yi ƙoƙarin sun juya ta, musamman wanda ya faɗi wannan magana ya kasance ahlus sunna ne kuma jagora ne a cikin wannan tafiya. Da haka suna ta bibiya domin su tabbatar da cewa sun samu wata gaba da za su kama, wacce da ita za su wasu su taka wannan bayan gabar domin su isa zuwa ga abin da suke so isa. So idan kuma da na yi la'akarin abubuwan da suke inkari ɗin, za ga gaba ɗaya ba su da wani dalili na inkarin. Da na duba iya inda suka tsaya, abubuwa biyu ne na inkarin nasu da suka dogara da su. Na farko shine faɗin abin da suka sa a khayal ɗinsu. Ta san duk wanda zuciyarsa ta zamto babu haske a cikinta kuma ya gafala daga Allah, kamar yadda wani sashi daga cikin magabata yake cewa duk zuciyar da ta saba bijirewa Allah, wato ta yi itiradi daga Allah, wato ba ta fuskantar Allah a kowane lokaci, to wannan zuciyar sai ta dinga afkawa bayan Allah. To zuciyoyinsu mafi yawancinsu babu tsarki a cikinsu. Wannan dalilin yasa suke ganin idan irin waɗannan abubuwa na harƙi al'ada sun faru, sai su san ganin kamar ba za su faru ba. Wannan shine madogararsu ta farko. Madogararsu ta biyu kuma shine hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Wanda ya karanta Alƙur'ani a ƙasa da kwana 3, to ba zai fahimce shi ba, ba zai fahimce su ba, ba zai fahimce shi ba. To wannan shine dalilansu da suke dogara da su, suna ganin cewar ba zai yiwu a sauke Alƙur'ani a cikin minti 30 ba, ko kuma wani abu kama da haka. So amma kuma abin da zai baka mamaki shine duk lokacin da zuciya ta samu tsarki, ta kasance ta samu kusanci da Allah, ya kasance ana yawan ambaton Allah, wani zuciya ta shagala da Allah ne kaɗai, ba bayan Allah ba, ba dukan wani abu da yake koma bayan Allah ba, to za ka samu cewar wannan zuciyar da wannan mutumin da dukkanin abin da ke tattare da shi ya zamto ba irin na sauran mutane adiyai ba. Zai zamto yana wasu abubuwan da mutum irin na al'ada ba zai iya yin su ba. Za mu saba misali akan haka, sannan kuma mu faɗi dalili na yiwuwarsa ko Alƙur'ani ɗin daga gurin malamai, tunda dukkan wani abu da ya taso to ana mai da shi ne zuwa waɗanda suka san al'amura. Abin da zai tabbatar maka da haka cewar duk lokacin da zuciya ta samu tsarki, tana iya wasu abubuwa na keta al'ada wanda za a yi abin da ake ganin shi wanda bai shiga cikin lamarin sai ga kan ba zai yi ba. Shine misali Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Al-Wabil Sayyib ya kawo wata fa'ida ta zikiri. Daga cikin fa'idodin zikiri, fa'ida ta 61, yake cewa anna zikira yu'ti zakira quwwatan. Wato zikiri idan kai yana yawan ambaton Allah, zikiri da sunan zikiri ba wai zikiri ɗaya biyu ba, a'a, zikiri da sunan zikiri ya bi jiki, yana ba mutum wani ƙarfi. Hatta innahu la yaf'alu ma'a zikr ma lam yadhunnu fi'luhu bidunihi. Wato da zikiri mutum zai iya wani aiki wanda ba zai yi kai aiki ba za ka iya, ba zai yi kai irin wannan aikin ba tare da zikiri ba. Sai ke cewa qad shahartu min quwwati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, ya ce na gani da idona na ƙarfin Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi sunanihi, a cikin ayyukansa na yau da kullum, wa kalamihi, da zantuttukansa, wa iqdamihi, da kuma gabatuwarsa, wa kitabihi amran ajiba, da kuma rubutunsa, na ga al'amuran ababen mamaki. Fakana yaktubu fil yawmi min at-tasnif ma yaktubuhu an-nasikhu fi jum'atin akhsar. Ibn Taymiyyah yana rubutawa a rana ɗaya daga tasnif, littafi kenan, abin rubutu, ma yaktubuhu an-nasikh fi jum'atin aksar, abin da mai rubutu, in aka ce an-nasikh shine wanda shi aikinsa kawai ka bashi rubutu ya kwafa, ko kuma ya ka bashi rubutu ya yi, to shine an-nasikh, wanda kawai aikinsa ne, a nan ya ƙware kuma a nan ya fi sauri. To abin da Ibn Taymiyyah zai rubuta a kwana ɗaya, to shi wannan wanda aikin nasa ne sai ya yi kwana 7, shine a juma'a, sati ɗaya kenan, wa akthar, ko kuma fiye da haka, zai iya kai kwana 8, 9, 10 kafin iya rubuta abin da Ibn Taymiyyah ya rubuta a kwana ɗaya. Wannan yana faruwa ne lokacin da mutum ya samu tsarki kuma ibada ta zamto a jikinsa. Abin da zai baka ma ƙara tabbatar maka da haka shine bayan wannan abin da ya faru da Ibn Taymiyyah wanda almajiransa ya fito mana, za ka ga cewar magabata, za ga cewar magabata suna wasu ayyuka na ibada da kai idan an ce ka yi ba zai yiwu ba, malamin kamar aka ce yayi ba zai yiwu ba, bali ma hankalinka zai iya inkarin wannan abubuwa kamar da hankalinka yi inkarin wannan abu da Maulana Prof ya faɗi. Misali, Zahabi a cikin Al'ibar ya kawo mana wani abu da ya faru da Sayyidina Ali bin Hussein, wato Zainul Abidin, Imam Zainul Abidin. Zahabi yake cewa shi Imamu Ali dan Hussein Zainul Abidin kana yusalli fil yawmi wal lailati, yana sallah a dare da rana, a rana ɗaya kenan, yana sallah alf raka'atin, yana yin sallah raka'a 1000 idan an mata.
Har zuwa lokacin da ya koma ga Allah. Kullum sai ya sallah raka'a 1000. Wannan fa banda azhar da la'asar na farilla, banda sauran hukuk na iyali, banda sauran abubuwa na taimakon bayan Allah da suke da shi, na karamci da suke da shi Ahlul Baiti, banda sauran abubuwan da aka ɗaura na ambatan Allah. A'a, kullum sai an yi sallah raka'a 1000. Sai yake cewa ka Imam Malik sai yake ce qalahu Malik, Malikun ne ya faɗi wannan maganar. Wa kana yusamma Zainal Abidina li ibadati, saboda yin ibada sane ma ake ce masa Zainal Abidina, wato adam masu bautar Allah. Wannan abu ya saba da al'ada, ba al'ada bace ba, a Allah ne ya so. Dama idan Allah ya so bawansa sai ya ringa nannaɗe masa wasu abubuwa. Abin da kake ganin ba zai yi ba sai ya yiwu. Wannan abu nan naɗe-naɗe, kamar yadda Ibn Taymiyyah aka naɗe mai rubuta littafi, wanda ba shi kaɗai ba ne ba, malamai suna buga misali a cikin masu yawan tasnif, suna sa Ibn Taymiyyah, suna sa Ibn al-Jawzi, suna sa Hujjatul Islam al-Ghazali, suna saka Sheikh al-Akbar Muhyiddin Ibn Arabi da kuma Imam Sayyidi. Waɗannan mutanen Allah ya hore musu, Allah ya sakhare musu tasnifi. To haka nan shi kuma abin da Allah ya hore masa shine a naɗe ƙasa a tafiya daga nan zuwa sau Maka, sai a yi tafiyar kwana ɗaya aje, ko tafiyar minti 30 aje, ko tafiyar minti 5 aje. Waɗansu haka kamar yadda ya faru da Annabi Suleiman da wannan yake cewa ayyukum ya atini bi, yake cewa ayyukum ya atini bi arshiha, wani zai kawo mana gadon Balqisa. Wa qala ifrit min al-jinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Wani ifritan aljinn ya ce kafin ka tashi daga nan zan kawo maka gadon. Shi an nade, Allah ya sakare masa, shi iya abin da zai iya kenan. Wa qala allazi indahu ilmu min al-kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka. Yace kafin ka kifta ido ni kuma zan kawo maka. Kuma sai gashi ya zo. Haka Allah yake wasu bayan. Wani kuma a tafiyar karatu, ai wannan abin da professor ya faɗi ma ga bayan Allah zai iya faruwa a ƙasa da wannan lokacin. Amma wannan mutum na al'ada ba shi zai iya yi ba, mutum na al'ada ba zai iya yi ba. Wannan babi ne na karama. Shi sa al-Hafizul Laknawi a cikin littafinsa Al-Hujja fi an al-ikthara min at-ta'abbud laysa bi bid'ah yake cewa irin waɗannan abubuwan sallah raka'a 1000 ko wani abu a sauƙi Qur'ani a dare ɗaya, ko a sauƙi Qur'ani tsakanin magariba zuwa isha'i, ko a sauƙi Qur'ani sau biyu tsakanin magariba zuwa isha'i, yake cewa ko da amawa ba za su iya amsar wannan abu ba, to zai iya yiwuwa a gurin khasatul umma. Wannan Allah zai iya fuwace musu wannan. To kamar yadda malamin professor ya faɗi, shi ma Allah ne fuwace wannan malami wannan abu ya faru da shi. Idan ka duba cikin misali, abinda zai ƙara baka abubuwan ta'ajjub na ibada da hankalin mutane da suke inkarin wannan abu cewa ba zai sauke Qur'ani ba, idan ka duba cikin At-Tirmidhi, cikin littafin Tirmidhi sunan nasa lamba 3415, kaga abinda Zahabi yake faɗi, abinda shi Imam Tirmidhi ya kawo. Misali 3415, ya kawo maganar Umair bin Hani'in, ko abin da aka nakalto daga Umair bin Hani'in, ga abin da yake cewa yake cewa haddasana Ali bin Hujr haddasana Maslamatu bin Amru qala kana Umair bin Hani'in yusalli kullu yawmin alfa sajadatin. Umair bin Hani'in kowace rana yana yin sallah sujada 1000, wa yusabbihu 100,000 tasbihatin. Sai yana yin tasbihi wa Allah tasbihi 100,000. Wannan banda sauran cin abinci, misali ayyuka na ibada yadda kullum wajibi, kula da haƙoƙin iyali, Maƙota wanda ake tare da su, ba da ilimi, duk bayan waɗannan kullum sai an yi sallah raka'a 1000. Wannan idan waɗannan bayan Allah suka ji, ai sai su ce haramatul awliya khurafat, ai wannan abubuwan duk ba zai yi ba. Kamar yadda na gani asali ashir a taqiqin littafin, wani littafi da ya dora na al-azkar, wani dan biɗa yayi taqiqin yana cewa anya ko abin nan zai yi a sauƙi Qur'ani a kaza, zai yi kuma yana yiwa. Sannan hadisin da suke kafa hujja da shi cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta sauke Qur'ani a ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. Wato wanda ya kafa hujja da wannan hadisin a matsayin cewar ba zai yi a sauke Qur'ani a minti 30 ko ƙasa da minti 30 ko sama da minti 30, awa ɗaya ko awa biyu ko ba zai yi a sauke Qur'ani a wata a kwana ɗaya ba. Wannan bai kamata ma a yi magana da shi ba, saboda bai san ya ake kafa hujja ba, bai san menene abubuwan kafa hujja ba, bai san dalili ba a cikin abin da ya nakalto. Shi a cikin hadisin gaba ɗaya babu inkarin yiwuwar a sauƙi Qur'ani a minti 30 ko a awa ɗaya ko a kwana ɗaya, babu hadisin bai nuna cewa ba zai yi ba. A hadisin abin da ya ce wanda ya karanta shi a ƙasa da haka ba zai fahimta ba. To shi kuma Qur'ani akwai ƙira'a da za ka yi masa tadabburi, akwai kuma ƙira'ar da za ka karanta shi kawai. Shi kuma ƙira'ar tadabburi za ka iya ɗaukar aya ɗaya kaɗai, ita za ka yi ta maimaitawa har sai ka gano wani abu a ciki. Shine tadabburin Qur'ani, shine za ka fahimci wani abu a cikin wannan. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha sauƙi, ya sha tsayuwar dare da aya ɗaya, in tu'azibum fa innahum ibaduk. Haka za a yi ta juya aya, a ta juya aya, a ta juya aya har a gano wani abu, ko kuma ayar ta ka gano wani abu a jikin ayar. Haka nan za ka tarar da sashen magabata cewa ana maimaita aya da ita za a tsayuwar dare gaba ɗaya. Amma shi hadisin ba ya ce ne cewar ba zai yiwu a sauke Qur'ani a ƙasa da wannan lokutan ba. Abin da zai ƙara tabbatar maka da haka shine za ga Tirmidhi, ai hadisin ya zo a Tirmidhi da sauran sunan da misali Abu Dawud. Ai kaga da Tirmidhi ya kawo hadisin sai yake cewa kamar a hadisi mai lamba a ƙarƙashin mas'alolin hadisi mai lamba 2946, bayan ya kawo hadisin lam yafqah man qara'a al-Qur'ana fi aqall min 30 da kuma hadisin iqra al-Qur'ana fi 40, sai yake cewa wa qala ba'du ahli al-ilmi, sashin ma'abota ilimi sun ce la yaqra al-Qur'ana fi aqall min 30, kada a karanta Qur'ani a sauke shi a ƙasa da kwana uku. Inda hadisin lazi ruya an nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin da aka rawaito na Abdullah bin Amr bin As. To kuma sai yake cewa warakhasa fihi ba'd ahli al-ilmi, amma kuma sashin wasu masu ilimin sun ce ayi a sauke shi a ƙasa da kwana uku. Kuma wannan aiki ne ma na sahabbai. Abdurra'i yana sauke Qur'ani a tsayuwa dare ɗaya, Sayyidina Uthman bin Affan yana sauke shi a raka'a ɗaya. Haka sauran wasu magabata tabi'ai sun sauke Qur'ani ba ma sauka ɗaya ba a rana ɗaya. Kaga ba su fahimci cewar wai wannan hadisi yana nuna ba za a sauke Qur'ani a wannan lokacin ba, ba haka yake nufi ba. Kuma haka yake nufi, idan kuma hadisin haka yake nufi, to ai zai zama hadisin ma bai inganta ba kenan, tunda waki ya saba da shi, tun daga shan an sauke Qur'ani a ƙasa da haka. Sai ke cewa warwiya an Uthman bin Affan, bayan ya ce warakhasa fihi ba'd ahli al-ilmi, sai ke cewa warwiya an Uthman bin Affan annahu kana yaqra'u al-Qur'ana fi rak'atin yutir biha. Sayyidina Uthman yana sauke al-Qur'ani a wutiri, an sauke al-Qur'ani gaba ɗaya. Warwiya an Sa'id bin Jubair annahu qara'a al-Qur'ana fi rak'atin fil Ka'bah. Yace Sa'id bin Jubair ya sauke al-Qur'ani a Ka'aba a raka'a ɗaya. Sai ki ce wa tartilu fil qira'ati ahabbu ila ahli al-ilm, amma tartili a qira'a shi malaman ilimi suka zo. Wasu malaman ilimin gashi sun suna sauke Qur'anin a cikin kwana ɗaya, raka'a ɗaya, a tsayawa dare ɗaya, bayan magariba zuwa isha'i an sauke.
Wasu kuma suna ganin a yi tartili, a rattala shi, in kwana 2 za a yi, in kwana 3 za a yi, in sati, kamar yadda wasu ra'ayinsu kenan. Wanda kuma baya nufin wanda ya kuma ba zai yi ba. Wannan baya nufin wanda ya yi kuma ba zai yi ba. Wannan shine amsar game da hadisin da suke kafa hujja da shi, dan ba su fahimci ma hadisin ba ne kwata-kwata. To zai yiwu a sauƙi Qur'ani a minti 30? Zai yiwu. Zai yiwu. Kafin ma professor ya faɗi wannan maganar, idan mutum ya duba littafin Al-Hujja fi an al-ikthara fi at-ta'abbud laysa bid'ana ala Hafiz al-Laknawi al-Hindi, a shafi na 116 zai ga ya ce wa haka liyafi'i, Imamu Liyafi'i ya rawaito, ya hakaito an ba'dul ubadi, daga sashin masu yawan bautar Allah, annahu qara'a al-Qur'ana kullahu, cewa ya sauke alqur'ani gaba ɗaya, fi miqdari khutbatul khatibi, a gwargwadon hudubar mai huduba yawmul juma'a ce, a ranar juma'a, kafin liman ya hau, gwargwadon lokacin da liman zai hau ya fara huduba ya gama huduba, an soke alqur'ani. In ji ya fi iya rawaito, ya haikaito wannan maganar. Alhafiz Lakano ya ƙawata nan da kautota da gurinsa a cikin littafin sa shafi na 166. To kaga wannan abu ba sabon abu ba ne a gurin ma'abota ilimi, amma a gurin jahilai su sabon abu ne. Dan sun tabbatar huɗu ba ta wuce minti 15, wata ta kai minti 20, wata ta kai minti 30, wata 40, wata awa ɗaya. Gashi an sauke Qur'ani kafin liman yi huɗu ba ya idar. Wannan yake tabbatar da cewar wannan abu zai yiwu, amma zai yiwu ba a gurin kowa ba, ba gurin mutum na al'ada ba. A abu ne da Allah yake girmama bayinsa su yi irin waɗannan abubuwan. Wani Allah ya hore masa sallah ce za a yi ta raka'a 1000 a dare ɗaya, daga kafin ma daga sallar isha'i a ɗauka daga sallar isha'i zuwa alfijir keto, sallar raka'a 1000 an gama. Kai la'akari fa, duk sallar, duk raka'o'in ina gaba za ta wuce sakan 30 ba. An yi karatun Fatiha, an yi sura, an yi ruku'u, an yi sujada, an karanta tasbihi, an ɗago, an amun gaba ɗaya ga wannan a sakan 30 kowanne ka ɗora shaka, to ba zai yi kai irin wannan sallar ba. To ya ilahi alamina, waɗannan mutane saboda su Allah ya riga ya zuciyarsu ba haske, ba sa ganin abubuwan da suke faruwa. To wannan dai shine a taƙaice. Sannan kuma shi wannan al'amari, misali, shi Imam Nawawi a cikin littafin Al-Adhkar ai ya kawo cewar akwai mai sauƙaƙa Alƙur'ani tsakanin magariba zuwa isha'i, duk da ya ce suna jinkirta isha'i zuwa 1/4 na dare. In ka raba dare huɗu, to a ɗayan farko daga magariba zuwa lokacin da za a yi sallar isha'i, misalin ka bar shi zuwa 9, daga magariba zuwa 9 an sauke Qur'ani sau biyu. Waɗannan bayan Allah fa, waɗannan yan bidi'an da suke inkarin nan, duk wannan abubuwan ba iyayensu za su yi ba, shi yasa suke inkarin su. Amma wallahi tallahi in aka ce an sauke Qur'ani a ƙasa haka zan yadda, saboda na san mutane ba iri ɗaya ba ne ba. Abin da ni nake ganin zan iya yi, wallahi wani nace yayi ba zai ba iya ba, shi ma ya sani. Akwai wani kuma na je wani abin sai in ce, sai in maki ce a gaban wallahi ba zan iya wannan abu da kuke ba. To haka Allah yake huwa cewa bayinsa. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatib wa ala alihi wa qadrihi min dawari lazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillah.
Karamar babban shehun Izala kenan aka saurara daga bakin ɗaya daga cikin matasan malaman addinin Musulunci, wato Sheikh Shammar Attijani, inda ya kawo mana yacce Imam Zahabi ya tabbatar da cewa lallai akwai babban malamin da yake saukar Alƙur'ani cikin mintuna da kaɗan, wanda kuma ya ƙara kawo mana yacce shi wani babban shehun Izala yake iya yin sallah raka'a 1000, kuma yana jan surori ne masu ɗan tsayi a cikin sallah raka'a 1000 a cikin dare ɗaya. Wannan kenan ya nuna mana cewa maganar da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya faɗa na cewa malaminsa yana saukar Alƙur'ani mai girma a cikin minti 30, wannan abu ne ma wanda bai ma kamata a yi inkari ba, tunda akwai wanda Allah ya hore wa karamomi wa'anda ya fi na wannan nauyi. Tunda an ce karama dama ta wuce hankali, in aka ce karama kawai tunda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce yana ba da ita, to kawai yadda ne naka, amma ba zai yiwu a auna ta da hankali ba. In ka ce sai ta zo daidai da hankalinka, ba zai yiwu ba dama. Wannan shine. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, amma a ci gaba da kasancewa da mu a tashar Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da mutane kai a cikin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.